Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Hajiya ta riƙa yi wa Dr. Amina tambayoyi akan rayuwarta, tana ba ta amsa, ta gaya mata babanta ya rasu tun tana ƙarama, mahaifiyarta ita ce komai nata, ita ta tsaya mata ta yi karatu, don haka ba ƙaramin gumurzu aka yi ba kafin ta bata ta zo. Ta roƙi Hajiya su ma su yi ƙoƙari su kare mutuncinta a zaman da za ta yi da su, saboda bata saba irin wannan rayuwar ba. Ta saba da kazarniya, ba ta so ta yi ƙiba, a batta ta kula da kanta tunda tana da ƙoshin lafiya. Ɗakin da za su zauna da Amina a bar mata alhakin kula da tsabtace shi, haka bayan gida, sannan a bata kicin ƙarami za ta dinga dafa abin da za ta ci. Ita ma Amina ƙarama ba kowane abinci ya kamata ta dinga ci ba, sai wanda zai amfani jikinta da ƙasusuwanta ita za ta dinga dafa mata. Muka ji Hajiya ta jinjina kai a ranta ta ce, kaga waɗanda daula ba ta sawa su manta asalinsu, ba irin su o'o ba. Da murmushi ta dubi Amina, ki rubuta duk abin da kuke buƙata ki bashi, na kuma yi alkawarin zan gaya masa duk abin da kika ce. Amina ta ɗauko jota ta soma rubutawa. Ana haka ya murɗa ƙofar, bakinsa ɗauke da salama ya shigo. Sanyi yake cikin 'yar ciki da wando na farar shadda ƙal, da alama ya cire ta saman ya ajiye kafin ya shigo. Wani irin daddaɗan ƙamshi ya surnano cikin hancin Amina, muryarsa mai amo da karsashi kamar ta kowane babban mutum. Bai kula da Amina da ke rungume cikin jikin Dr. Amina tana bacci ba, kai tsaye inda hajiyarsa ke zaune bisa salaya ya nufa ya zauna daidai kafafunta kamar wani ƙaramin yaro. Dr. Amina ba ta ɗago kai ba, ta ci gaba da yin rubutun da take a cikin jota a cinyar Amina. Ya ce, Hajiya, me yasa ki nishaɗi haka? Ta ce, hira muke yi da Amina, likitar Amina. Ta yi masa nuni da ita a bakin gado. Da sauri ya juya ya dubi inda ta nuna masa ɗin. Kan Amina na son koyi bata ɗago ba, tana ta rubutunta. Ya dubi Amina ƙarama sosai, ya ga ta canza gaba ɗaya daga fitarsa zuwa dawowarsa. Bai yi nasarar ganin fuskarta ba, amma zubin halittar jikinta da yanayin tsayinta da fatarta ya nuna ba cikakke 'yan Najeriya ba ce. To bai zurfafa kallon da yake mata ba, ya ce a yi mata barka da zuwa, ya ɗauki kai daga gare ta. Ta ci gaba da rubutun har ta gama, shi kuma yana magana da mahaifiyarsa. Ta miƙe ta isa ga Hajiya ta ba ta takardar da ta kammala yin list na abubuwan da take so. Maruf ya juyo kenan sai suka haɗa ido a gefen da ta mayar da fuskarta don kaucewa kallonsa. Ya ɗauke kai ya mayar wani gefen shi ma har ta miƙa wa Hajiya takardar ta koma inda ta tashi ta zauna. Hajiya ta soma koro masa bukatun da Amina ke da su a zamanta da su, ta kuma miƙa masa takardar da ta rubuta kayan abinci zalla da take so a siyo musu ita da Amina, kayan tsaftar ban ɗaki da na ɗaki ciki da falo, har da su sabulun wanki, mopa, Jik, Hypo, room freshener da sauransu. Ya kusa ya yi dariya amma ya dake, banda abinta waɗannan abubuwan da ta rubuta ai babu wanda babu a gidan nan, amma zai sa a tattaro mata, a shirya mata kicin kamar yadda take so. Ya ce ba tare da ya dube ta ba, da muryar da yake amfani da ita wajen yin magana ga na ƙasa da shi ko kuwa ma'aikatansa, ba irin wadda ya gama magana da mahaifiyarsa da ita yanzu nan ba. Hajiya, ki gaya mata a bukatunta babu wanda ba za a kiyaye ba, abubuwan da take so babu wanda ba za a siyo ba insha Allah. Hajiya ta maimaita kamar yadda ya faɗa, Amina, bukatunki duk za a kiyaye, abubuwan da kike so duk za a siyo su insha Allah. Hajiya ta bata dariya ta yi murmushi mai faɗi daidai lokacin da ya ɗago daga kallon Amina ƙarama da ke kan cinyata ya dube ta kaɗan. Wannan karan Ya yi nasarar ganin fuskarta gaba ɗaya. Ya saurin ɗauke kai saboda sun ƙara haɗa idanu ba da sanin su ba a karo na biyu. Gashi shi kuma ba ma'abocin kallon mata ba, ko matar shi bata ishe shi kallo ba. A gaba ɗayan rayuwarsa ya tabbata bai taɓa kallon mace duk kyawun ta sau uku ba banda Aisha, ita kaɗai ce baya gajiya da kallonta. Ya miƙa wa Hajiya fayil ɗin da ya shigo da shi. Ga fayil ɗin Hajiya, a baiwa Dr. Amina. Hajiya ta karɓa ta miƙa mata, ta miƙa hannu biyu ta amsa, ta koma bakin gadon ta zauna ta fara buɗewa. Sai da ta karance shi tsaf, shi da Hajiya suna magana wadda ta shafe su. Ta zari takarda ta yi rubutu a kai daidai sanda ya miƙe tsaye. Hajiya ta ce, babu sauran wani abun da kike buƙata? Ta miƙa wa Hajiya takardar da ta yi rubutu yanzu nan. Ga wannan magunguna ne da allurai za a siyo. Hajiya ta karɓa ta bashi, ya amsa ya sanya a aljihu. Ba kuma wani abin da ake buƙata? Ya sake tambaya. Wannan karan kai tsaye Aminar yake kallo, alama ita ya jefa wa tambayar. Ta girgiza kai, har yanzu kanta a sade. Ina da duk kayan aikin da nake buƙata, amma in wani abin ya taso daga baya zan sanar da Hajiya. Sai kuwa Hajiya ta yi saurin katse ta. Karbi wayar ta ka sa mata lambarka, ki daina maida ni jakadiya a tsakaninku, ni ba kuwa ce, tafiya zan yi. Dama don ke na zauna zan yi sati ɗaya, amma ko yanzu ina iya tafiya. Wallahi ba ni da haufi a kan ki likita Amina. Amina ta yi murmushi, irin murmushin nan na jin daɗin da ɗan adam ke samu a zuciyarsa in an yi masa shaida ta gari. Aka kira shi a waya ya ɗaga ya wuce yana magana, bai ce komai ba akan bata lambar wayar. Ji kamar wanda ya kira wayar ya taimake shi. Kai Hajiya akwai rigima, ya faɗa a ransa. Su duka ba su san tana da lambar tasa cikin wayarta ba. To, da hannayenta biyu ta soma tausar jikin Amina, hankalinta ya tattara sosai a kanta, tana jin Hajiya na mata magana cikin lallashi. Ki saki jikinki ki dinga gaya masa komai, na ga alama kunya kina da yawa. In aka ce abu lalura ai ta kori komai. Sannan mutum ne shi mai sauƙin kai, idan kin ce ni ce jakadiyarku idan na tafi a zaki. Amina ta ce to. Haka suka wuni tana baiwa Amina kulawa kala-kala, sai da Hajiya ta matsanta mata sannan ta ci abinci shi ma kaɗan don hankalinta na kan Amina. Hira ma ba sosai suke yi ba. Hajiya tana ta lazuminta hankalinta kwance, ba don ya roƙe ta da Allah da Annabi ba a kan ta cika satin yadda suka yi alkawari da tafiya za ta yi. Hakan nan ta samu zuciyarta da yadda da Amina 100%, ƙaunata ta lulluɓe zuciyarta ganin yadda take kula da Amina bilhaƙi kamar ita ta haife ta. To da daddare da za su kwanta, ba yadda Hajiya ba ta yi da ita ba su kwanta a gadon su uku su sanya Amina a tsakiya. Dr. Amina ta ƙi ta amince, kan doguwar kujera ta jefa filo ta kwanta sai bacci. Washe gari da safe kamar yadda ya saba, in dai Hajiya na gidansa tun Aisha na raye, kafin ya fara fita ofis sai ya duba ta, ya ga lafiya ta, tambaye ko suna da buƙatar wani abu. To haka a nan ma in ya dawo kafin ya shiga nasa ɗakin ko na Laila sai ya ga Hajiya da Amina. To haka yau ma da safen ya shigo suka karya kumallo shi da Hajiyarsa, ita tana can gefe tana baiwa Amina coca oats da ta dama mata. Hajiya ta yi ta yi ta zo su ci abinci tare, ta ce ita ba ta jin yunwa. A ranta ta ce banda abin Hajiya, ina ni ina cin abinci akushi guda da gwamna Ma'aruji Kas, in al'umma ta ji ai sai a sa ni a jarida. Suna cin abincin shi da Hajiya jefi-jefi suna hira, ta gama bata oats ɗin ta shiga bata magunguna. Ta gama ta yi mata allurai, amma ba ta yi kuka ba saboda rashin zafin hannun Amina. Ta fiddo kayan aikinta ta soma yi mata thermotherapy, ta gama ta koma electrotherapy, abin da Bahaushe ke ce magashi. Duk yana kallonta yana mamaki cikin ransa.
Ƙaramar yarinya haka da bata fi shekaru 25 ba ta samu ilimi mai kyau a ƙananan shekarunta. In tana aikinta ba ta tunanin komai, don haka ta manta ma yana ɗakin, gaba ɗaya hankalinta yana kan Amina. Don haka bata san me suke cewa ba shi da uwarsa. To, kwanansu 5 kenan, jibi Hajiya za ta koma ƙauye. Amina har ba ta san ta tuna tafiyar dattijuwar nan ma'abociyar ibada, hikima da tawali'u. Ba ƙaramin sabo suka yi cikin 'yan kwanakin nan ba, kamar uwa da 'ya haka suka koma. Ana yi gobe Hajiya za ta tafi, ya shigo da azahar bayan ya fito daga ofis kenan, wani abin farin ciki ya faru. Amina na kan cinyar Dr. Amina tana mata tausa. Yana shigowa kawai sai ji suka yi Amina ta buɗe baki ta ce, "Daddy." A su kwane ya isa gare ta, ya kama hannunta, farin ciki fal fuskarsa, ga bakin da ya sake karkacewa bayan tafiyar masu maganin gargajiya ya koma daidai tun sanda ta soma bata therapy. Ya ɗauki yarinyar daga cinyar Dr. Amina ya rungume ta, idanunsa har ƙwalla suka tara. Hajiya sai hamdala take, yau Amina ta yi magana, baki ya buɗe. Amina ta sake cewa, "Daddy, ina mama?" Ya kawar da kai daga gare ta da sauri yana mai ƙara rungume yarinya a jikinsa. Hajiya ce ta samu ƙwarin gwiwa cewa da ita, "Amina, mama ba ta nan, ta yi tafiya mai nisa, ga wata maman nan Daddy ya samo miki." Da sauri shi da Dr. Amina suka dubi juna jin furucin Hajiya. Amina ta yi nasarar ganin ƙwallon da ta cika idonsa ta kasa zubowa, sai ta ji tausayinsu shi da ‘yar tasa ya lulluɓe ta. Ta mai da kanta ƙasa ta saddar. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "An gode wa Allah, an gode wa Dr. Amina." Hajiya ta dube shi. "Matar gidan nan yaushe za ta dawo ne? Tun washe garin zuwa na ta ce min za ta je umra, har yau ban ƙara jin ɗuriyarta ba." Cike da mamakin Laila na yadda ta iya yin waɗannan kwanakin ba tare da ta kira Hajiya a waya ba, alhali ta san tana cikin gidan, ya jinjina kai, bai dai ce komai ba, rashin mutuncin na Laila ya isa. A sanye ya ce da hajiyarsa, "Nake jin jibi za ta dawo, sati ɗaya ta ce za ta yi." Hajiyar ba ta ɗauka da zafi ba, ita ta ce, "Allah ya kai mu, Allah ya dawo da ita lafiya, ya sa a yi karɓaɓɓiya. Ni kuma tafiya gobe. Yaya, an gama shirya ɗakin nasu da kicin ɗin?" "Eh, an gama tuntuni." "To in ta dawo sai ka yi mata bayanin wace ce Dr. Amina da dalilin zamanta tare da ku. Haƙƙinta ne ka yi mata wannan bayanin tun da gidanta ne. E, a kare min mutuncin ɗiyata a gidan nan. Ga ta nan amana na baka kai da matarka. In kuma aka yi miki ba daidai ba, Amina, ki kira ni ki gaya mu. Wayata kullum a buɗe take." Amina ta yi murmushi kawai. "Tattara kayan mu je na kai ku ɗakin naku." To ɗakin da aka shirya wa Amina da mara lafiya ta Amina yana nan a ƙasa na ginin da Ma'aruf da iyalansa ke ciki. Wato wata matattakala ce za ka taka guda shida ka sako, za ka tadda wani ƙaton falon wanda ya ƙunshi ɗakunan da aka shirya wa yara, wanda duk ya fi su girma da kyautuwa. Shi Ma'aruf ya zaɓar musu da kicin a cikinsa kamar yadda ta buƙata. Hajiya ta yi musu addu'a. A washe gari Aƙilu ya ɗauke ta suka je ƙauye. To, sauƙi fa ya samu sosai a jikin yarinya Amina Ma'aruf. Cikin sati ɗaya kacal har wata 'yar ƙiba ta yi, kuma tunan nata sun zama abin sha'awa. In ta gaji da kwanciya, Amina kan sa ta a keke don zazzaga falon da ita. Lokaci zuwa lokaci tana yin mata tausa don samar mata da sauƙin raɗaɗin da take ji akai-akai, kowace kulawa da lokacin da ta ware mata. Ranar Juma'a ya kama za ta tafi gida, a ranar ne Lela ta dawo daga Saudiya. Abinda Ma'aruf bai sani ba shine Dubai ta je ba Saudiya ba. Lela ta je ganin likita ne a duba mata me ya hana ta samun ciki.
Sun duba ta, sun ba ta magunguna da za su taimaka mata sakamakon mahaifarta mai rauni ce. Ta san in ta gaya masa gaskiyar inda za ta je ba zai lamunta ba. Shi akan karan kansa baya fita waje balle ya rage wa iyalinsa. Kishin ƙasarsa bai yadda da wannan ba. A ganin Ma'aruf Jikas, duk abin da ake nema a ƙasar waje akwai shi a Najeriya. Mu muke rena albarkar da Allah ya yi wa ƙasarmu mai ɗimbin albarka. Sannan abubuwan da ke kansa sun fi ƙarfin ya tsaya yana mata bin diddigi. Ta san Saudi Arabia shine waje na ƙarshe da in ta ce za ta ce ba zai hana ba, shi yasa ta yi masa wannan ƙaryar. To Amina ta shirya tana jiran shi ya zo ya mata umarnin tafiya, amma in ta ɗaga ido ta dubi Amina sai ta ji kamar ta fasa tafiyar saboda tausayin yarinyar da take ji. Sun fara shakuwa sosai, domin zuwa yanzu Amina Ma'aruf ta soma dawowa hayyacinta. Hannunta na dama da ƙafata ta dama su ne ba ta iya motsa su, kamar ba a jikinta suke ba. Tana magana jefi-jefi, tana kiranta anti. Bata gaya mata za ta je gida ba don kada ta damu. Ta gama mata duk abin da za ta yi mata yau har ƙarfe 12 na rana bai shigo ba kamar yadda ya saba. Ta matsu ta isa ga gwaggonta ta ga halin take ciki, gashi ta sa a ranta ita fa ba za ta iya kiran Maruf Jikas ba saboda kwarjinin da yake mata. Yana da wata irin haiba da ba kowa zai iya tunkararsa da magana kai tsaye ba. Ta zauna da jakarta a gefe ta yi tagumi tana kallon Amina da ke bacci bisa lallausan gadonta. Ƙaunar yarinyar na ƙara mamaye mata zuciya, jira take ya zo ta bashi magungunan Amina da yadda za a dinga yi mata tausa kafin ta dawo. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.